Ahlul baitin nan da Annabi ya ce mu bi, ba su taɓa saba ma Annabi ba, ba su taɓa saba ma Allah ba. Ba wanda ya isa ya kawo inda ɗayansu ya taɓa saba ma Allah ko ya saba ma Annabi. Ko wannan hadisi da suke kawowa, wai an je Hudaybiya, wane ne, an zo rubuta alkawari tsakanin Annabi da Quraysh, sai Ali ya zo rubutawa, sai rubuta hada ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin nan Qurayshan. Sai Annabi ya ce, Qurayshawa suka ce ba su yadda ba. Law kunna nu'minu annahu rasulullah ma qatalnahu la sadadnahu anil bait walakin uktub Muhammad ibn Abdullah. Wai sai Annabi ya ce, to Ali, share Rasulullahi. Sai Ali ya ce, na hannuna ba zai ya share Rasulullahi ba. Sai Annabi ya ce, nuna mini, sai ya karɓa ya share. Wannan hadisin ba mai kyau ba. Bai yiwa ma'asumi Annabi ya ce yi, ya ce a'a. Ai Umar ba masumi ba ne, shi yasa Annabi ya ce a kawo abin rubutu, ya ce kar a bashi. Kai, mumini ma ba zai haka ba. Kuma Qur'ani ne faɗa ka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Kuma ba a saukar da sabon Qur'ani ba tunda Annabi ya tafi. Qur'ani ya ce bai yiwuwa mumini namiji ko mumina mace Allah da manzonsa su yi hukunci, sannan su samu wani zaɓi daga karan kansu. Annabi ya ce a yi, wani ya ce kar a yi, mumini ba zai taɓa haka ba. In ji Ƙur'ani, sai dai ta Ƙur'ani ya muji. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ali ba yanda za a yi Annabi ya ce share, ya ce ba zan share ba. Abin da ya faru a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za a yi sulhu. Manzo Allah she wakilci Sayyidina Ali, she wakilci Annabi. Sannan Suhail ibn Amrin shine ya wakilci Qurayshawa. Yanzu tsakanin Sayyidina Ali ne da Suhailun ake magana. To sai Suhailun, Sayyidina Ali ya rubuta ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu manzo Allah, ya yarda a kai tsakanin shi da Suhail ibn Amr. Sai Suhail ibn Amr ya kalli Ali ya ce, law kunna nu'minu annahu rasulullah ma qatalnahu imuhu. Da mun yadda Muhammadu nan manzo ne na Allah, me zai sa mu yaƙe shi? Ali, share Rasulullahi da kasa. Sai Ali ya gaya ma Suhailu, ku ji karatun nan, sai Ali ya gaya ma Suhailu ya ce, wallahi huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala ragimi anfika. Ya ce wallahi Muhammadu nan manzo ne na Allah, ko kai baka yadda ba. Daka da Suhailu yake magana, Suhailu ne ce Ali ya share, sai Ali ya ce ba zan share ba, manzon Allah ne shi. Sai manzon Allah ya ce Ali, nuna mini, sai ce gashi, sai manzon Allah ya share da hannunsa. Yana sharewa yana gaya ma Ali, yana cewa satati kamisluha isat abin nan, inna laka mislaha satati ha wa anta muttar. Ya ce Ali, kai ma wannan irin ranan zai zo maka da za a ce ka share Amirul Muminina, kuma za ka amince don kana buƙatu da haka, kana buƙace da haka. Haka tsakanin Amr ibn Suhail ibn Amrin ne, share ba zan share ba, ba tsakanin Ali da Annabi ba ne. Wannan karatu ya zo a cikin Khasa'isu Amirul Muminina na Imamun Nasa'i.
Kibla FM, Kibla FM.
Gaya musu. To, a wannan kenan. Idan muka duba, ina so in nuna me yasa Allah ya ce mu bi Ahlul Baiti, me yasa Annabi ya ce mu bi Ahlul Baiti, don ba su sabawa. Kuma Annabi ya ce ne da Qur'ani da Ahlul Baiti ba za su taɓa rabuwa ba har abada. Ba su rabuwa, bai yiwa su yi abin da ba Qur'ani ba ne. Amma sahabban manzan Allah almajiran manzan Allah ne, ba ma'asumai ba ne, suna saba mishi.
Wannan matsayinsu ne, ba zagi ba ne. Idan baka yadda ba, ka duba a cikin Ibnu Majah. Ibnu Majah duka suna nan, amma saboda lokaci zan ta ba da namban hadisi. Ya Maja, hadisi na 2982. An yi niyan aikin haji. Da aka iso, sai manzo Allah ya ce, ij'alu hajjatakum umra. Ku mai da hajin ku ya zama umra. Sai sahabbai suka ce, yaya za mu mai da haji umra bayan mun riga mun yi niyyar haji, mun fito mun ɗauki harami akan haji? Manzo Allah ya ce, ku yi abin da na ce ku yi. Suka ce ba mu yi. Malamai, ku yi bayani. Suka ce ba mu yi. Manzon Allah ya yi fushi, ya shiga inda Nana Aisha ta yake. Nana Aisha ta ce, man aghdabaka aghdabahullah. Wanda ya fusatar da kai, Allah ya fusatar da shi. Me ya faru? Ya ce ya Aisha, kaifa la aghdabu wa ana amuru wala utba. Aisha, me zai hana in yi fushi? Ina umarni ba su yi min biyayya. A to sai annabi ya ce na tafi na bar ku a hannun waɗanda suke saba mini. Wannan karatu ya yi. Amma idan ya ce in na tafi na bar muku Ahlul Baiti, wannan ya jiwu, don Ahlul Baiti nan ba su sabo, ba su taɓa sabawa ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai tafi ya ce Ali ne khalifan ku a bayana, shi zai zama khalifa a bayana. Me wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ca gayawa, ya ce aliyun minni wa ana min Ali, aliyun minni wa ana min Ali, Ali daga ni ne, ni daga Ali ne. Kun ga ya jiyu idan annabi ya ce Ali ya zama halifa bayana. Sannan manzo Allah ya ce ni ne birnin ilimi, Ali ne kofan shiga birnin. A kuma sai annabi ya ɗauko wanda bai kai Ali ilimi ba ya ɗora akan kujeran shi a bayan shi, ga mai ilimi. Kuma kujeran annabta, kujeran ilimi, ba da kuɗi ake hawa kujeran nan ba, ba da girma, ba da yawan shekaru ba ne, a'a, kujera ne na ilimi. Da ilimi, sannan wannan jinin annabi ne. Shi yasa annabi ya ce Ali, kuma ya ɗaga hannun shi a gaban sahabbai, kuma sahabban suka yi mubaya. Amma daga baya suka canza. Wannan shine malamai suka ce kar mu faɗa, kuma za mu faɗa, saboda haka abin yake, za mu faɗa. Abinda malamai za su taimake mu da shi su ce littafan nan da muke karantawa duk ba kyau, shi kenan sai mu daina karanta su, kuma za a daina.
Kibla FM.
To, a wannan kenan. Yanzu saboda Allah, yau musulmi ya buɗi baki wai don ya karanta a wani littafi, ya buɗi baki ya ci, bari in faɗi yadda abin yake. Mutanen Habasha sun zo suna wasa, ana ganga, ana tsalle-tsalle. Sai manzo Allah ya ce ma Aisha, kina so ki yi kallo ne? Ta ce eh. Manzo Allah ya zai tsaya. Nana Aisha ta zo tana kallo daga kafaɗansa. Ga sahabbai sun taru suna kallo su ma, ga manzo Allah ma ya fito da matan shi suna kallo. Sahabbai ma sun zo suna kallo. Can sai ga Sayyidina Umar ya fito. Sayyidina Umar na fitowa kowa ya gudu. Masu rawa suka gudu, kowa ya watse. Annabi ma bai tsaya ba. Aisha duk suka shige. Sai Umar ya ce, kaga munafukan nan, ga manzo Allah tsaye ba ku gudu ba, sai da kuka ganni. Sai annabi ya ce, haba Umar, ai shedan bai haɗa hanya da kai. Yanzu to shedan yana haɗa hanya da annabi kenan, aka tsaya ana kallo har annabi. Wane ne ya yi encouraging wannan shaidancin in ba annabi ba ne a wannan karatun? Kuma sai mu yadda, sai mu ɗauka. Ga kafirai na amfani da irin waɗannan karatuttuka suna cin mutuncin addininmu. Bai yiwuwa Umar ya fi annabi, shi wane ne? Wane ne shi? Manzo Allah bai taɓa saba ma Allah ba. Bai taɓa saɓon Allah ba. Umar kuma annabi ne ya ɓamɓaro shi daga jikin gunki. Annabi ne ya ɓamɓaro shi daga giya.
Annabi ne ya ɓamɓaro shi daga kafirci. Kai, a ranar da Umar ya musulunta, ya je ne ya kashe annabi. Aka fi ƙarfin shi ya musulunta. To ya za yi mutumin nan ya fi annabi? Ya za yi shaidan ya fi tsoron shi fiye da annabi?